Duk wanda ya karanci Qur'ani, ya karanci hadisan manzon Allah, ya karanci waye manzon Allah, ba zai yi tashin hankali ba, kuma ba zai dinga karantar da tashin hankali da fitina ba. Zaman lafiya zai dinga koyarwa. An gane? Amma duk wanda ka je yana cewa ai fada, ai fada, dan ta'adda ne. Me yiwa ma turo shi aka yi ya fitina cikin al'umma. An gane? Wannan shine maganan gaskiya. Karkar ji an ce wai jihadi, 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 ka dinga tunanin cewa a ai yanzu kan ya kamata a mutu. Kai ka je ka mutu, mu ba da mu mutu ba. Mu muna nan za mu yi ta rayuwa. Babban jihadin mu shine mu karantar da mutane, mu ɗauki Qur'ani mu fassara. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Me ana fahimta? Wanda ina faɗa ne, wani zaka je ya zo yana kuka, ina cewa shi ya gamu da ya mutu. Je ka mutu din. Kana mutuwa jahannama da ka je. An gane? Yawwa. Ba wannan ne a gabanka ba. Abin da yake gabanka shine ka fahimci Allah, ka fahimci Qur'ani, ka fahimci hadisi, ka fahimci musulunci sosai, ka karanta, ka san tarihi manzon Allah, ka gane addinin Allah shine abin da ake nufi. An fahimta? Duk malamin da kaji ya zo yana karantar da kai tashin hankali, jihadi, jihadi, ai tashi, ai wannan dan ta'adda ne, ba aikin Allah yake so yi ba, bakanta musulunci yake yi. Shi yasa da yawan wasu sun dakata da shiga musulunci saboda an koya musu cewa ai musuluncin tashin hankali ne. Wallahi ƙarya ne. Duk abin da zai kawo zaman lafiya a musulunci an zo da shi. Duk abin da zai kawo tashin hankali an hana. Akwai hadisi duk da bai inganta ba, alfitnatu na'ima mal'unun man aiqadhaha. Fitina tana bacci, tsinanne ne wanda ya daga ta. Kuma manzo Allah ya sa a Qur'ani ma ya sake faɗa, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitina. Ai Allah ya ce ku kiyaye fitinan ne ma, wanda idan ta taso to fa wutar daji ce, ba za ta shafi waɗanda suka tsokano ta su kaɗai ba, kowa ya ta gama da shi. To kaga Allah ya ce ku kiyaye ta, kai ka kagar kiyaya. Ai tunda Allah ya ce ka kiyaye ta, to ka kiyaya. Ko manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al'adu, kar ku ke burin haɗuwa da abokan gaba. Was'alullaha al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Kai kuma yanzu kana son tashin hankalin, kaga ba musulunci kake son ka karantar ba, ta'addanci kake son ka karantar. An fahimta? Fitina bai daga cikin tsari, bai da kyau, bai da kyau fitina. An gane? Yawwa. Kuma Qur'ani ma ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun. Kaga duk ana maka gargaɗi ne, fitina kar ka nema wa kanka. An fahimta? Yawwa. To Allah ya raba mu da fitina. Fitina ba abun so ba ne. Kar wani musulmi ya dinga jin cewa a'a, wani malami ya daura tunanin shi cewa ai yanzu musulunci kar ka ji tsoro, ka dinga tashin hankali, ka dinga faɗa. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Duk malamin da ya karantar da kai wannan baƙin jahili ne, mugun malami ne, ba malamin Allah da Annabi ba ne. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Ana lalata sunan musulunci da cewa wai musulunci addini ne na tashin hankali. Addini musulunci bai karantar da tashin hankali ba, kwanciyar hankali ya karantar. Ina fata muna fahimta. To abin da muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu. Okay, shine na ƙarshe ne? Ai haba. To shikenan, wanne ne hadisin ne? To wa an Ibn Umar ko radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul khawfi, ita sallan tsoro, raka'atun ala ayi wajhin kana, raka'a ɗaya ne akan duk wani fuska da ta kasance. To fa Malam Usman an sake ƙarfafa magananka. Rawahu al-Bazzar, Bazzar ne ya rawaito, sai dai bi isnadin da'ifin, hadisin bai inganta ba, da'ifi ne, amma dai yana da wasu waɗanda suka ƙarfafa shi hadisai. Yace al-hadithu da'ifun. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa la yathbutu, bai inganta ba hadisin. Wa da'afahu Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce hadisin da'ifi ne. Wa qala al-Haythami, Haythami yake cewa fihi ibn Bailamani wa huwa da'ifun, akwai wanda ake ce masa Bailamani, shi mutum ne da'ifi in ya kawo hadisi. Lakin taqaddama al-hadithu as-sabiq ka shahidin sahihin lahu. Sai dai hadisin da ya gabata ya zamanto kaman shaida ne akan shi, wanda shi wancan hadisin sahihi ne. To dama ga ka'ida, in ka samu hadisi guda biyu ko sama da haka, ɗaya sahihi ne, ɗaya da'ifi ne, amma sai aka samu karantarwar sun ɗaya ne, ɗaya baya kan ɗaya, to ana ɗaukar sa a matsayin hadisin shi ma ya ƙarfafa ta hanyar wani. Akwai sahihun li ghairihi, akwai hasanun li ghairihi, akwai sahihun li dhatihi, akwai hasanun li dhatihi. Kun gane?
Yawa, to kun ga wannan zai zamanto sahihun li ghairihi kenan. Ya inganta amma ta hanyar wani dan uwansa hadisin. Ina fata muna ganewa. So ina ga nan ne ya kamata mu tsaya. A sauran hadisi ɗaya ne ma again. Eh? Hadisi biyu ne. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ko wa anhu qala ko marfu'an, hadisi ne marfu'in. An ce hadisi marfu'in da an daga shi har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laysa fi salatil khawfi sahwun. A cikin sallar rafkanuwa fa ba, a cikin sallar tsoro, sallan yaki babu rafkanuwa. To hadisin dai da'ifi ne. Eh, hadisin da'ifi ne.
Gara kawai shi kenan, ba wani ba su sa wani.
Eh? Ban ji ba.
Gara kawai shi kenan kawai da yayi.
Ban ji ba.
Nace a bayanin sa ko da gara kawai shi kenan.
Yawa, kuma ba haka ba ne, akwai wani hadisin ba zai zama hujja ba ma, haka malamai suka faɗa. Yawa, ba zai zama hujja ba. Kun gane? Da haka akwai rafkanuwa kai, akwai rafkanuwa tana iya faruwa. To ina ga za mu taƙaita a haka, sai mu abin nan. Ina ga tambayoyi duk sun ƙare a cikin karatu. Ba sai an yi wani tambayoyi ba insha Allah rabbi, sai wani sati sai mu tashi salatul idaini ko? Insha Allah. To subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.